أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Attanin, 4 ga watan 2, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 21 ga watan 8, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Maqamatul Hariri a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida. Da fatar Allah ka sanya wannan karatu ya zan sanadiyar samun jin kan Allah gare mu. Allah shi karɓa muna. Satin da ya gabata mun kammala makama ta farko, wannan sati kuma insha Allah za mu fara makama ta biyu. Malam ya ce al-maqamatu thaniyatu al-hulwaniyya. Makama ta biyu, abubuwan da suka gudana sun gudana cikin garin Hulwan, gari na tsakanin Bagadad da Hamazan. Mallam ya ce hakala wani tatbiyal ama'im bi an aghsha ma'ana al-adab. Kaliftu, na yi tun sa'ar da aka nisa zan mutum, mafi yawa za a naɗa ma rawani, an ka ɗaura ma aure sai a ce tashi tsaye ka zan mutum. To suna jayi ma waɗannan layuka isa ka karanta a baka karanta da kanka. To daga lokacin da ni san gabana daga wa muznatan, kuma ya zama farar girgizanya gare ni inda al'uwa mai gun kishirwa. Sai a ce ina wanda adda digiri za a ɗauki aiki. Neman shayarwar alwabla mamago waɗalla da ya yahi duka dai kamar gudana, jalla wa ƙalla, alwabla wa ɗalla mamago mallami wanda duk fannukan da ka san na ilimi ya iya. To in na same shi zan je, sannan kuma wanda yake yana da na cewa ne kuma ina dai zuwa. Wa ata'allalu, ya ce amma ina lallasar zuciyata bi asa arju an akuna aliman, lalle ina tsammanin zan zama malami. To wannan raja'i na iya saka jure. Wala Allah atamanna, lalle ina guri, ga tamanni ga raja'i, waɗannan biyu ba isaina kowane ba isa. To sai in yi mu'amala da su domin in san haƙiƙanin su. Waɗanga mutane suna alkhairi haka kawai ba tare da bincike ba, sakamakon Allah suke nema, ko kuma a'a parasite na kaskata in ka gamu da mutum cewa sai ya kwance ka sannan ya saka ma wani abu. Akwai wanda a haka al'ummar da in ka shiga cikin su lallai ba su baka abu sai ka sun amfana da kai. Tura na da irin wannan al'adar suta. Ko karatu kai yi can sun ka san ka san abin nan, to za su gwada maka, za su baka dukiyar da kai baka shawar garin ku sai su riƙe. Amma Larabawa da sun gamu da kai Allah suke kallo, jikokin sahabbai na yanzu yanzu suna ma alkhairi ba su kallon abin ga kai ma haɗo kuwa suka su kawo garuruwan ku kuma da manufar Allah kawai. Su ku waɗancan in kaga sun kawo to za a ɓata muku addinin ku da sauran wasu abubuwa. Don hakan ga lokacin da ni sauka garin Hulwana na jarrabi ƴan uwa, wasabartul auza ma'aunayi suke lukana san awon kowa da gurgurun kowa, miqdaran nas au maqadiran nas, wa khabartu ma shana wa zana, na san abin da ke aibantawa kuma na san abin da ke kayatarwa. Alfaitu, sai ni sami Aba Zaidi Sarujiya, abu na wani lokaci da dana aika hituwa don ya samu wani abu, yana dai salailai ya jingina kai ne wanga ɓangare, wani lokaci ya jingina kai ne wani ɓangare nan. Wa ya khabidu, yana hogabniya fi asalibi cikin salailan al-iktisabi sana'o'i cururi kawai. Wani lokaci ka same shi matukin jirgin ruwa, wani lokaci ka same shi salon sana'a dai kala kala. Fa yadda'i taratan, yana iddi'ai wani lokaci annahu min ali Sasan, kaga kamar fassara ta ga cewa fi qawalibil intisab, kuma yana jingina ila aqyali Gassana, cikin mukuyin ne na Gassana. Wani lokaci basaraki aka hituwa makwashina. Waya burzu dauran, wani lokaci zai bayyana fi shi'a wanda bai zama cikin hali guda ya ganewa gare. Lokaci kaga mutum babban baɗi kana tsammani shine abba saraki ɗazu, saboda rigata masu kisan takar juna, nan kaskanci na na ƙarshe bambaɗanci, nan ko kuma girma na na ƙarshe. Wanda ya ari rigar bambaɗanci kana iya tsammanin yana iya wancan, ko wanda abba saraki jibi kana gani bambaɗi. To amma duk salona na a koyar da kai in ka tafi baƙunci ka samu al'umma ga yadda za ka yi ka hita. Wa tabayyuni muhalihi, da kuma wato dubaru ne da ƙaryatai, tare da haka ya tahalla yana ƙawatuwa biruwa'in da magana kyakkyawa, sannan wa riwayatin, sannan ga riwayoyi labaruka masu ban sha'awa.
Wani lokacin ya ɗoƙawa abin zashawa. Wa mudaratin, sannan ga lallashi, ya iya mu'amala da mutane. Wa dirayatin, ga sanin ra'iatin, sannan ga balaga mai ƙayatarwa. Wa badihatin, ga baraƙuwa. Yanzu yanzu da kayi tambaya zai baka ansa, kuma duk abin da ya shirya yanzu yanzu yana zuwa. Mudawi'atin, mai biyayya. Wa adabin, ga sannai bari'atin, maɗaukaka waɗanda suka tsere mana juna na tsara. Wa ƙadamin, ga dudduge fari'atin, mai takawa li'a'lamil ulumi, zuwa ga manya-manyan duwar wasu na sannai, malamai kenan. Yana da gabaci ko cikin ilimi, idan ya karo da mallamai shi ka kayi. Fakana lima fakana ya kasance yulbasu, ana zama da shi ala illati, bisa ga illoli ne. Kai ka san yana da illa amma kana juriya ka zauna. Lima hasini, saboda kyawawan alatihi, aloli ne. Akwai salailai, akwai ilmuka nau'i daban-daban, guda ɗaya ya ishe ka jari. Wali sa'ati riwayatihi, cewa za a wace ma mutum. Wali khilabati aridatihi yurghabu an mu'aradatihi, yurghabu ana kyama an mu'aradatihi, daga gicceceniya da shi, kowa bai son ya faɗi ya gitta mai. Li khilabati, saboda kaifin aridatihi, asalwaini halshi ne, yana da kaifin halshi, in ka faɗi ya faɗi kai ka kunya. Don haka kowa bai ja ne faɗa, akwai mutanen da haka. Wali udhubati iradihi yus'afu bi muradihi, yus'afu ana juriya ay biya bi muradihi, ga muradi ne, li udhubati, saboda daɗin iradihi, abin da yake tusguwa na magana, saboda daɗin magana ce. In ya ce wallahi ban fara labari sai an yi kaza, sai kowa ya kwaso ya mika, saboda ana son ya faɗi, sai a biya mai buƙata ta. Saboda haka fa ta'allaqatu, sai nin rataye bi ahdabihi, da yaggwainai, ƙarshen taggo ne ne riƙe haɓatai haɓar taggo. Li khasa'isi adabihi, saboda keɓantaccen sannainai. Akwai ilmuka amma akwai waɗanda annan mauhiba, mauhaba ta za a taba mutum. To sai haga saboda waɗannan la'ali'u da Allah keɓance shi da su, sai haga ana zuwa inda yake, ba a samun su in ba can ba. Don shi ake ta hankuri a yi ta karatu ga mutane daban-daban. Wani usulubi ne kawai adda kyau, bai da tarin ilimi amma yana da usulubi mai kyau. Wani kuwa tarin ilimi gare, sai ka zo ka kwashi ilimi amma bai da usulubi na isuwa. To in ka haɗo da usulubin ka mai kyau, ga tarin ilimin ka kwashi, sai ya zan kafi wanga kafi wanga. Don hakan ga wana fastu, sai ni matsotsoniya fi musafatihi, ga gaisawa da shi, lina fa'isa, saboda zaɓaɓɓin sifatihi, sifofi ne, tunda ya san mugu na tun can amma ya jure. Fa kuntu bihi ajlu humumi wa ajtali zamani ya dalqal wajhi multami ara qurbahu qurba wa maghnahu gunyatan wa ru'yatahu riyan wa mahyahu li haya. Yace fa kuntu, na kan sance ajlu, ina kuran yi humumi, bakan ciki na, bihi da shi. Duk damuwar da nake ciki da na gane damuwa ta wuce. Kashaftuha zamani murmushina multami abdiya, yana mai tsananin hasken haske, yana mai walƙawa. Ara qurbahu qurba, ina ganin kusanta da shi qurba ibada. Wa maghnahu, kuma lalle ina ganin masauki ne gunyatan riba. Wa ru'yatahu, sannan ina ganin da na gan shi riyan na ƙoshi. Wa mahyahu, magana te huska te, to ina ganin ta hayan girgije ni gare ni, da na ganai na ƙoshi. Wala bisna ala zalika burhatan yunshi'u li kulli yawmin nuzhatan. Wala bisna, muka zauna, burhatan zamani, ala zalika akan haka, cikin wannan yanayi mai daɗi, farar da yana samar da nuzhatan farin ciki li gare ni kulli yawmin kowane ne. Wa nazzahul qulub fi riyadihi, nazzahul qulub, idan bayan Allah suna son su shakata su huta, yadda kasan kana zuwa fadama ka huta, kuma suna buƙatar fiqhun da a cikin aya, sai haga fuqaha sun tallaba in balagar da a cikin aya. Don haka da nazzahul qulub fi riyadihi wa awradul fikra ala hiyadihi. To shi na ya ce haka dai muka zauna ko wani yini, rahu sai ya cuncuna shi bi tadliqil iraqi, zai bar Iraq. Wa lafadhathu ma'awizul irfaqi, wuyata ta agaji, lafadhathu sai ta toha shi, shine ko dore al-lafzu kullu marmiyin min al-fam, ajehu kalmomi shine tohi galuga. To sai dole ka bar gari inda ka san in ka kasa ana sai ya taho da salailai salailai, amma ka diba wa talauci ya kai mai inda kai Abu Zaidin ka talauci ya kamata a ce a hawa ne taimaka ko. To amma kaga wanga garin bai zaunuwa, tunda an samu adamul uraq, babu gashin gurgura, sannan kuma ga ma'awizul irfaq agaji. To kowa taimake ka in Allah ya so yayi ma azabar da Ka gari bai zaunuwa, akwai wahala. Sannan ga kaɗawa, duk abin da ka kasa na sana'a an samu rayatul ikhfaq, wannan kaɗawa da take yi, rashin sa'a. Fashahaza lirrihlati girara azmatihi. To tunda babu agaji cikin garin, sai ya dada shi, idan ya daga to zuciyarka na can garai. Bi azimatihi, da ragwamomi nai, jam'u zimam, don salailai garai daban-daban, na kowane salo kamar ragwamata. Fama raqani man laqani ba'da bu'dihi, wala shaqani man saqani liwisalihi, wala laha li muznadda niddun li fadlihi, wala dhu khilalin haza misla khilalihi. Yace man laqani, duk wanda yake ya haɗu da ni, muka haɗu, ba'da bu'dihi, bayan nisanta tai, fama raqani, bai ƙayatar da ni ba, babu abin da ya kuma burge ni daga Abu Zaidin. Man saƙa ne, wanda yake ya gargaɗa ni, liwisalihi, domin saduwa da shi, wala shaƙa ni, bai begantar da ni ba kuma, saboda kuma in lura da halayya tai. Wala lahali muznadda niddun li fadlihi, niddun kishiya, li fadlihi, ga falalatai, wala na gare ni ba, muznadda, tun sa'ad da ya nisanta, ban kuma ganin iri ne ba. Du khilalin, ma'abuci ɗabi'u, haza, da ya tara, misla khilalihi, irin kwatankwacin ɗabi'a tai, wala shi ma lahali, bai bayyana gare ni ba, muznadda, tun sa'ad da ya gudu. To bayan dai ya bar gari, ina nan cikin damuwa. Wasu ila man biti shu'bati, zuwa ga matsirar gashin haihuwata, masqadur ra'as, inda aka haife ni. Hadartu dara kutubiha, daga dawowata sai ni wuce labarari. Ko dori ya ce shi fa yaro na tun tashi ne, amma kuɗin ilimi ya kai. Don haka da dawowa ta sai ya wuce maktaba, allati hiya muntadal muta'addibina, ita ce majalisa matattara ta masu ilimi na adab. Duk wanda almajiri na haƙiƙani da mallamai, babu abin da suke kwaɗayi irin su ga ina littafai suke. Har gashin jikin suka tashi sun ga harka, su yi ta bahasi, su yi ta bahasi, saboda za su yi tsantuwar kalmar da jari ta gare su. Wa multaqal qanitina minhum wal mutagharribin. Sannan maktaba, laburari, shine multaqa, mahaduwar alqanidi alqatinina, mazauna, amma minhum, daga cikin malamai fa, wal mutagharribina, da baki. Da an yi bako, abin da yake so ina littafai, ka kawo mai littafai, ya farin cikin haka nan. Kuma shi ma mazauni in malami na yana son da ya ji inda littafi yake. Zulihiyatin, ma'abuci gemanya, kassatin, mai duhu, cikakken gemi, wa hay'atin, amma da hay'a, rassatin, rurrugagga. Fada khala, sai ya shigo kawai cikin laburari. Ina cikin laburari sai ga wani mutum, da ganin dai hay'a ta kasan abin tausaina, sannan kuma gemanya ta cikakka. Fa sallama alal jullas, sai ya sallama akan waɗanda azzaune saman kujeri suna dibin littafai. Wajalasa, amma sai ya zauna, fi ukhrayatin nasu, can ƙarshen mutane. Wanda bai san mutane ba yana bako, idan ya zo za ka ga cewa bai kutsawa saman cikinsu, zai koma gehe, ko da ko duk ya fi waɗanda a wurin. Wajalasa fi ukhrayatin nasi, thumma akhadha, sai kawai ya shiga, yubdi, yana bayyanar da ma fi widabihi, abin da a cikin burgame ne, abin da a cikin zuciya ta na ilimi, yana ta tarari magana kawai yake, yana sako fawaid. Wa yu'jibu al-hadirina, yana mamakantar da duk waɗanda a cikin labarari ɗin nan, bi fasli khidabihi, saboda rarrabewar zance ne. Wai wani irin mutum na wannan? Gashi in kaga tuwahi ne baka sai ne kwabo, amma ga kalimat la'ali suna hita cikin baki ne. Faqala liman yalihi: mal kitabu alladhi tanzuru fihi? Sai ya dibi wanda a kusa garai, sai ya ce gare shi: mal kitabu alladhi tanzuru fihi? Mi wani irin littafi na wanda kake dibi, kake bahasi ciki ne? Wani irin littafi na wannan? Faqala: diwanu Abi Ubada. Yace wannan littafi da kaga na ɗauko ina nazari, diwani na Abu Ubada, al-mashhudi lahu bil ijada, wanda kuma ba wani wanda yake adibi face ya shaidu ga Abu Ubada bil ijada, da zai kiwa da abu mai kyau. Suna cewa ajarta ai ataita bil jayyid, asabta ataita bis sawabi, an'amta ataita bin ni'am, wa hakaza. To shi na bil ijada, masdarin ajadana, wanda aka yi shaidu gare shi yana zai kewa da cikin rubutu nai, to yana zai kewa da abubuwa masu ƙayatarwa. Faqala, sai wannan tsohon da ya shigo ya ce: hal asarta lahu fi ma lamahtahu ala badi'in istamlahtahu? Hal asarta, shin ko kayi tuntuɓe, kayi cinkaya, ala badi'in, bisa ga wani abu mai ƙayatarwa, istamlahtahu, da ka ji daɗi nai, lahu, na Abu Ubada, fi ma lamahtahu, cikin abin da kallon ka gani? Shin cikin abin da kake dibi na rubutu ne Akwai wani abu mai ƙayatarwa da kai tuntuɓe gare shi wanda ya burge ka? Ƙala, sai wannan da aka kusa gare ce na'am, ƙwarai ko na ga abin da ya ban shawa. Qauluhu, zance nai, ka annama tabsimu allu'lu'in munaddadin aw badadin aw aqah. Ka annama tabsimu allu'lu'in munaddadin aw baradin aw aqah. Ka annama yana siffanta wata mace lokacin da ta yi murmushi, sai ce ka annama tabsimu allu'lu'in, kamar dai tana murmushi sai ta yaƙi allu'lu'in daga haƙora waɗanda sun yi kama da lu'lu'i. Sai ya kawo lu'lu'in, ya shahi al-mushabbah, ya bar al-mushabbahu bihi kawai. Munaddadin, amma hu abin jerawa, an daji haƙoranta daidai, zabban shawa. Au baradin, ko kuma a'a, da ta buɗe bakin nata ya fi gaban lu'ulu'i, ya yi kama da ƙanƙara ta ruwa wagga mai sanyi. Idan ka ɗebe firiji, ka ɗobo ƙanƙara ruwa ka sa cikin firiji, sun ka zan ƙanƙara, ka ɗobo ƙanƙara, kana gani yadda hasken ta yake. To haƙoranta haka suke, kamar dai kana cinkan ma can cikin abin da ya wuce makoshin. Au aqah, ko kuma albasar kura, kaga farata fes, ya ce haƙoranta kamar albasar kura. Irin wannan yana kama da tadriji ko idraj. Nau'i na balaga yana da ban shawa. A kawo kaza wa sharahu bi samanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Kaga ce al-lu'lu'in, sai ce akai baradin, sai ce a aqah. Haka nan yana cirata sama, wani lokaci ana yi wa ƙasa ƙasa. Fa innahu abda'a, ay atabil badi'i, lalle ya zai ke da abi mai ƙawatarwa fi tashbihi, wajen kamanta wannan almuda'i wanda an ka aza fihi cikin wannan baiti. Yace tashbihin ga na Abu Ubada ya ƙayatar kuma ya burge ni. Fa qala lahu ya lil ajab wa li dai'atil adab. Kai dai na yi mamaki, abin mamaki, kuma ya kamata ku mutane ku yi mamaki, kuma akwai tozarta ilimi. Ilimi ya tozarta, in ba don tozarta ilimi ba, ka diba wanga tashbihin da a cikin wanga baiti, wai shi wanga ke cewa wai ya kayatar, in ji tsohon ga yau ka san ko ya kayatar wannan. Ce laqad istasmanta ya hadha dhawaramin, wallahi na korance da Allah, istasmanta, mutum na kan rabu da shi ciya ciya cikin lokaci ɗan kaɗan, sai ɗan tahi, bayan kwana biyu sai ka koma gamuwa da shi, ciwon kumburi ya kama shi, kana ganin sai ka dole in ka gane ko kallo bai ishe ka ba, sai ka aza ya hau kaya, sai ka ce da ganin yanayi ne ya zan ƙyaƙe ba, to yana saman kaya, kumburi yana hawaii, rashin lahiya. Ce to istasmanta, ka kibatar da zawar min ma'abuci kumburi, ya haza kai wannan kumburi yana yi, wallahi ba kibata. Wanga baitin rashin ilimi da rashin sani shi yasa ka ce baitin ga ya kayatar, amma yana kayatar. Ya dibi kumburarre ka ce ya kiba. Wana fakhta fi ghairi daramin, ka yi bushi amma ga wani inda bai dace a busa ba. Mabuta ka kama busa kura, ka zo dai kai inda aka zuga ka busa, sai ga wuta ta tashi. Aina anta min albaitin nadri, ina kai da wani baiti makaɗaici, aljami'i mushabbahati thagri, wanda yake ya tara mushabbahati, duk abubuwan kamantawa na as-sagri, wushirya. Kai ba yanzu wushirya an kamanta ta baka shawa ba. Wa an shara, sai wannan tsohon mai rurrugagin tuwahi sai rera waƙa, ce nafsil fida'u li saghrin raqa mabsimuhu wa zanahu shanabun nahi kamin shanabi yaftaru an lu'lu'in ratbin wa an baradin wa an aqahin wa an tal'in wa an hababi. Yace ga baitin da yafi wancan, ya ce nafsi, rayuwa ta, alfida'u, ta zan fansa, li saghrin alimra'atin zati saghrin, ga mace ma'abuciya wushirya, wanda mabsimuhu, wurin wushiryan nan, raƙa ya ƙayatar, wa zanahu shanabun, sannan miyau zanahu sun ƙayatar da wannan wurin wushiryan nata, nahi kamin shanabin, ya ishe ka, ya gamsashe ka, yana wani irin ruwan wushirya ba ni da ruwa ba. Yaftaru, bakin nan nata idan zai yaƙe, zai yaƙe an lu'ulu'in, sai ka ga wasu haƙora masu kama da lu'ulu'i. Kaga ya faɗi yadda wancan haɗi, sai ce ratsabin ɗanye, wancan bai ce ratsabin ba, ɗanyen lu'ulu'i, to ya fi ƙayatarwa. Wa an baradin, sannan bakinta idan ka ga dama ka kamanta shi da ƙanƙara za haske. Wa an aqahin, ko ka ce yayi kama da albasar kura. Wa an tal'in, ko gundar dabino fara fes take hitowa. Wa an hababin, ko ka ce kai yayi kama da kumfa. Idan aka sa kilin ko wani abu, ko hannan da ke tasowa, ko kuma masu atayi, wannan kunhan hori fes da ke tasowa sama. To wannan haƙoranta zaka aza kumfa na in kaga ta buɗe bakinta, saboda sun jera da shigewar da suke cikin juna, zashawa ko ina sun sassarƙe, zabban shawa.
Kaga fastajadahu man hadara, duk waɗanda sun ka halarta wurin nan suka ƙawatar da wannan baituka, wastahalahu kuma suka ji daɗi nai, wasta'adahu minhu, duk wanda a wurin nan ya nemi ya koma karanta baitukan ga daga gare shi, shine ista'ada, talaba an ya'ud, sai aka sa istaf'ala. Ista'adahu minhu, suka nemi waɗannan baituka daga gare shi, wastamlahu kuma sun kai shifta sun ka rubuta, sun ji daɗin wannan baiti. Wasu ila, sai aka tambaye shi liman hazal baitu, wannan baiti ko yi shi, wa hal hayyun qailuhu aw maitun, shin wanda ya faɗe shi yana nan da rai nai, aw maitun ko kuma ya mutu? Bai ce aw mayyitun ba, saboda mayyit mai rayuwa aka ce ma mayyit, wanda ya mutu maitun yake. Aw man kana maitan fa ahaynahu. Ayasa'ili tafsira maitin wa mayyitin fadunaka qad fassartu ma kunta tas'alu aw ma anta tas'alu. Wa man kana dha ruhin fadhalika mayyitun wa mal maitu illa man ila al-qabri yuhmalu innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Durin shi ya ce shin wanda an ya faɗi wannan baiti yana nan da rai ne ko kuma maitun ya mutu? Faqala aymullahi, ya ce rantsuwa Allah ita ce rantsuwata. Lal haqqu, wallahi abin da a gaskiya a haqqu shi ya cancanta an yutta ba a biya, ba zan yi ƙarya ba. Wala sirqu, kuma gaskiya haƙiƙun shine macancanci ko makamanci bi an yustama a saurara. Innahu ya qaumi, ya ku mutanen da a wannan wuri, to lina ji ku mun ga baiti na abokin ganawa kuna ni shi muzil yau yanzu yanzu ni shi kuma da ka kayatar da wannan sai ni zo ma da wannan. Kala ya ce fa ka annal jama'ata, kamar dai jama'ar da a wurin nan irtabat, suna kokwanto, suna musu bi azwatihi na jingina wannan baitin da ya ga kai ne. Wa abat, kamar dai jama'ar da a wurin sun ki tasdiqa di'watihi, gasganta iddi'ai ne abin da ya kira na cewa baituka ne na ba su yadda ba. Fatawajjasa ma hajasa, sai ya luro abin da ya ɗarsa cikin zukatansu, fi afkarihim cikin tunaninsu. Wa faɗana kuma ya lura lima baɗana ga abin da yake ya ɓoyi ministin karihim shine musunsu. Kasan akwai alamar da mutum da ya ta kana jin kasan bai yadda ba, bai yadda ba. To da ganin haka nan sai ya wannan. Wa hadara, sai ya riganganto kuma haka ake so, yayi hattara an ya furda ilaihi zammun, kada zargi ya haihuwaye zuwa gare shi. To ana so lokacin da kaga mutum zai iya afkawa ya aibanta kaga abin da yake kuma ba macancanci kake haka ba, to kai niyya ka zo ga abin da zai iya tunkuɗe wannan, shine hazara, sai ya tunkuɗe wannan shubhat. Aw yalhaqahu wasmun, ya yalhaquhu adafina ga an ya furda. Wa hazara an yalhaqahu wasmun, kuma ya kiyaye daga aibi ya riske shi, daga su aibanta shi daga ba su gano cewa shi yi shi. To tun farko faqara'a, sai ya sauri ya karanta inna ba'd dhanni ismun, to sashin dai zato zunubi na, asu ya zato zunubi ko. Sun maƙala sai ya ce ya ruwatul qarib, ya ku masu rawaito waƙoƙi, wa usatul qawlil marid, ya ku waɗanda an likitoci na zance almarid wanda an mara lafiya. Yanzu yanzu kuna tantancewa, kuma in akwai illa nuqadu kuke. Yanzu dai kun yaba kun ce babu illa ciki ko? To yanzu bahasi guda ya rage mu ku yi bincike ku gano haƙiƙan ni faɗe ko ban ni faɗe ba. Inna khulasatal jauhari, lalle faranta ta haƙiƙanin jauhari, tazharu tana bayyana na bisabki wajen ƙira, a ƙera da ansa suna ganewa. Wa yadal haƙi, kuma haƙiƙa hannu na gaskiya, tasda'u tana keci rida a mayahin ashaki ku kwanto. In dai hannu na, to yanzu yanzu yana kece ma gaban tago. To wai in malamai kuke yanzu yanzu kuna iya gano kuku ni ba ni na faɗi wannan baiti ba. Don hakan ga wa qad qila fi ma ghabara min az-zaman inda al-imtihani yukramu ar-rajul aw yuhan. Wa qad qila, ko an riga an yi faɗa fi ma ghabara ga abin da yake ya riga ya shuɗe min az-zamani na zamani, inda al-imtihani yukramu ar-rajul aw yuhan. Yukramu ar-rajulu ana girmama mutum a mutunta shi, aw yuhanu ko a walakanta shi, inda al-imtihani gun jarrabawa. Idan aka jarraba, to amma ya za a yi ka girmama wanda baka jarraba ba, ko ka walakanta wanda baka jarraba ba? To ba hankali na ba. Wa ha ana qad arrabtu khabi'ati lil ikhtibar. To ku falka ku jiya na gitta boyayyin al'amari na kaina na bayar yanzu lil ikhtibar domin jarraba ku jarraba ni. Wa arabtu haqibati, na gitta jikkata alal i'tibar domin alura. Da ka miƙa ko in akwai ƙwaya cikin yanzu ana kama. To don shi waɗanda sun ka san yadda ake yi da sun taho abin da duk abin zargi akwai ciki ne shi suka zahin miƙawa. Sai ga an ba shi ba sai a tai wajen cajin su. Da an ƙare wancan sai ya taɓa shi su ɗauka su wuce. Saboda wannan mai kaza aljihu bai jimirin hasu. Amma waɗanda su ko adda ilimi na sanin hai'a ta ɗan adam da ɗabi'a ta ɗan adam, to su adda wuyar kamu.
To shi na ya ce fabtadara ahadu man hadar, ɗaya daga cikin wanda sun ka halarta wurin nan sai ya ganganto, wa qala, ya ce a'rifu baitan, na san wani baiti, lam yunsaj, ba a taɓa saƙa ba, ala min walihi, bisa ga icce ne, ba a taɓa ɗauka wannan mazarin ba, an ka ɗauka an hakama jirki ta zare ni ba a taɓa ba, daga gare shi yana nan aji. Wala sama hat qarihatun bi misalihi, kuma wani tuntuni qariha, tunani mai kaihi ƙwarai wanda adda basira da fasaha, ba ta taɓa yin rangwame bi misalihi da kwatankwaci ne ba, kwai tunani yana ajewa. Fa in asarta ikhtilab alqulub, idan ka zaɓi ka zambace zukata, wai ka kwarce su ka tahi da su, fanzim, ka tsara baiti, ala hadal uslubi, bisa ga wannan salo. Wa anshada, sai wannan mutumin ya rera. Ko da ruwancin baiti da muka faɗi, ka annama tabsimu allu'lu'in, shi ɗi baiti wanda ba nashi ba, da waɗancan baituka da aka faɗi can tun cikin muqaddima, wannan ba nashi na ba, amma duk sauran ga to duk Abu Zaidin kiyan abi ne. Sai ce fa amdarat lu'lu'an min narjisin wasaqat wardan wa abbat alal unnabi bil baradi. Yace wannan baiti duk Abu Zaid, na ce Abu Zaidin Hariri nake son in ci, na Abu Zaidin shirya mai akai abin da ya faɗa. Fa amdarat, wannan matar ta yi hawa, ta yi ruwan saman, sai siffanta hawaye da al'imdar, ruwan sama, sai ce ta zub da ruwan saman lu'lu'an lu'lu'i, hawayenta da ke zubowa sai siffanta su da almadaru, kaga tana da isasshen ruwan idanu. To sannan ruwan da ke zubowa sai ce kowace ƙwaya kamar lu'lu'i ta. To wannan ƙwayar kwarhin ijiyarta sai ce min narjisin, daga hure kyakkyawa, wannan ijiyar ta gashin da aka tattare da shi yayi kama da fulawa mai ban shawa, hure na mai kyau. Kaga lu'lu'i ya hito cikin fure. Wasaqat, sai ta shayar da wardan kuddu kukinta, wardi jana wannan ɗinta, saboda haɓakar da yake da kyawu tartsaci, sai siffanta nan ɗinta da kuma wardi. Wa abbat, sai ta yi cizo, bil baradi, da ƙanƙara, wai haƙoranta, alal unnabi, akan wato unnab nan bamu da shi, amma yayi kama jajayir kamar magarya, min annabiqiyat kaule ko ce to annabiqiyat min anwa'in nabiqiyat, nau'in magarya, ka san magarya jajawur take, to haka yake jajawur. To yana iya nuhin farcinta, sannan yana nuhin tahin hannunta, ban tahi. Sai ta taho, ga hawaye na zubo mata tana haka, da na sani. To ka aune da za ka ganin ƙwayar da hawayen da ke zubuwa da jan nan da ban sha wannan, ga hannunta kenan lalle garai shar shar shar. Kaga mace ta kai mace, kaga wannan yayi kyau. Falam yakun illa kalamhil basari aw huwa aqrab, bai yi jinkiri ba, ba abin da ya kasance illa kalamhil basari, sai kamar kyaftawar gani, aw huwa aqrab, ko kuma mafi kusanci daga haka. Hatta an shada fa agraba, sai gaye ya zirira baituka, fa agraba ai atabil garib, ya zo da bakon abu. Sai sa'altuha hina zarat nabwa burqa'i hal qani wa ida asma'i atyab al khabari فزهزهت شفقا غشا سنا قمر وساقطت لؤلؤا من خاتم أدري. Yace sa'altuha, na tambaita abin da ne roƙe ta zai faɗe shi yanzu. To na roƙe ta nabuwa burqa'iha, don Allah ina son ta jaye mayahinta, alƙani wanda a jajajir, kuma na roƙe ta ida'a, ta aza masa iji na atyaba, mahi daɗin alkhabari, labari. Lokacin da matar ta kawo min ziyara, hina zarat, lokacin da ta kawo ziyara tana zuwa, sai na ce to don Allah ina son ki jaye wannan mayafi naki da ajja, sannan ina son ki faɗi kalmomi don in ji ɗumin ki in ba kurma kike ba. Yace fa zahazahat, sai ta nisantar da shafaƙan mayafinta, ka san shafaƙi jan nan da yake kahin guru, kahin ya ida shigewa, wato lokacin isha'i kenan. Wannan jan kadiba mayahin yadda yake zashawa, to amma sai ta jaye wannan shafaƙan din, kaga ta tuɓe kenan. Gasha wanda yake ya rufe sana kamarin, hasken wata, ita wata gangar jikinta, yadda ka san wata na walƙawa haka take walƙawa, gasha sana kamarin. Kaga ya nemi ta jaye mayafi, ta jaye mayafi. Wasaƙaɗat, sai ga ta jefo lu'lu'an, lu'lu'i, zantukanta, kalimominta, ƙayatar wasu kamar ana sakin lu'lu'i na, min khatimin, daga zobe bakinta, saboda ban sha ɗan ƙarami kamar zobe, amma a irin mai tashin ƙanshi. Ga kalimomi na fitowa masu kama da lu'lu'i, ga ƙanshi na fitowa, ta yi brush.
Babu warin baki. Kaga wanga baitukan nashi ai sun waɗancan. Fahara alhadiruna libadahatihi, duk waɗanda sun ka halarta wurin nan sai suka imauce saboda barabuwa tai. Wa atarafu, sannan suka yi huruci bi nazahatihi, da tsarkakuwa tai, suka ce lalle shi yayi wancan. Falamma anasa nasahum, lokacin da ya cinkayo isti'nasahum, ɗaya bike wasu, yaga sun gamsu da shi, bi kalamihi, da magana tai, wansi babahum, yaga sun karkata ila shi'ibi, zuwa ga rangon ikramihi, girmama shi, a ɗaraka, sai ɗan surmu yadda kai ne ka ɗarfatil aini, da kasan kyafta ijiya. Sun maƙala wa dunakum baitaini akharaini, ga wasu biyu zan baku. Wa anshada, sai ce: wa aqbalat yawma jaddal bainu fi hulalin sudin ta'addu bananan nadimil hasiri, falaha laylun ala subhin aqallahuma ghusnun wa darrasatil bil lawra bid durari. Yace wa aqbalat, wannan mataccen da nace na ce ta ɗebe mayahinta, aka siffanta ta da wancan. To wa aqbalat, ta huskanto, yau mai yinin da albainu rarraba jadda ya gasganta. Muna magana, bayan muna magana da ita sai muka yi bayi bayi, tunda zarat ta kawo ziyara ko, to ka ta ya za ta yi, tana ɗan takawa kaɗan sai ta koma juyowa. Aqbalat, ta huskanto, fi hulalin, cikin kayan ado ƙawa, sudin amma babbaƙo ƙirin, kadiba babbaƙon tufafi cikin farmace ka za su ƙayatar. Ta'abbu, tana cizon banana yatsun annadimi, mai da na sani, alhasiri, wanda gaskiya ta mai yawa ya kasa magana, ya cije. Kaga in ta juyo ta yi hakan ga ɗana, to waɗanda sun ka san mata, waɗanda sun ka tara sifofi na kamala, sun san to mace ta kula adakata. Aktin na nasu mata. Lailun, ai tana yin haka sai ni ga lailun, dare, falaha, sai ya bayyana. Abinda addare tufafin nan da ta sa sudin, sai ka ga wani baƙin abu ala subhin, shi ko akan sahiya. Ita as-sahiya hasken ta wai shi kamar sahiya yini, ita a haske subhun, tufafin ta dressing din da shi al-lailun. Ghusnun rihi, tana rangaji, aqallahu ma shi ya ɗauke da al-lailu da subhu ya ɗauke su. Wa darrasat, sai ta ciji albillaura qarau, yadda ka san glass shine albillaura, crystal, kana gani wajen masu sai da kayayyakin ga yanzu na marmari, biddurari, da lu'lu'inta. Kwarcin gana ta yanzu ya tashi daga duk tashbihin da an kai mai, ya koma yadda ka san glass hwari amma mai kyau, faruttanta haka yatsunta suke, sai ta aza su akan lu'lu'i, waton haurunta, ta cije su. Kaga waɗannan baituka kuma ya ƙara fitar da wannan mace wajen tashbihi. Fahina izin, sa'ad da ya faɗi wannan, alƙawmu, mutanen da annan istisna, sai suka watun yabe shi, suka girmamar da ƙimatahu, ƙimatai, suka ɗaukakar da ƙimatai. Wastaghzaru, kuma suka waitar da dimatahu, watun mamago ne, suka ce kai, ilimin wanga mutum ya ɓaci. Wa ajmalu, kuma suka kyautatar da ishratahu, mu'amala da shi. Kasan can yake da sai aka ce dawo nan, aka bashi takrima gaba ɗaya, aka ce ya zauna. Wa jammalu, kuma sun ka kyautar da qishratahu, fata ta, an canza mai dressing tun da rassa gare. Sai wani ɗebe alkebba ya azamai, kila wani nana ya katon rawani da sauransu yana takama. To sai ga wanda an mallami ga dole ɗebe alkebba ko ya bashi, ya tashi daga bisa shi ya miƙa mai. Qala al mukhbiru bi hadhihi al hikayati, mai ba da labari da wannan hikaya ce: falamma ra'aitu, lokacin da niga talahhuba, haɓakar jazwatihi, yula ta garwashi ne, niga kai wanga mutum abubuwa ne haɓaka su kai, wa ta'alluqa, sannan da haskakar jalwatihi, haske ne bayyana tai, yana tsananin haske. Amma abin da yake nufi ƙara gamsuwar da al'umma ke yi da shi wannan wurin. Suna ce majalwa kuma falalin duci yana ta haske. Am antu, sai ni kyautar da an nazara, dibi, fi tawassumihi, ga lura da haƙiƙani ne, ni ƙara kallon tsohon ga mai tuwahi tsahi. Can ka san ya ta hallabi ruwa yan ko da sun ka rabu cikin diresin ya hita mai kyau. To amma da ya ga babu agaji cikin Iraq sai ya tsere. To shi na an ka haɗe. Wasar rahatu, ni yi kiwon a ɗarfa ijiya ta fi mi sami cikin alama tai. Fa idza huwa shaykhu nasaruji, ashe dai basaruje na ya koma wani salo na mallami na cikin maktaba. Wa qad aqmara lailuhu da jujiyu, lailuhu dare ne adda jujiyu mai tsananin duhu a kamar yayi wata haske ya hito gare. Mutane sun gamsu da shi, kuma can talauci ya sa ya bar gari, to yanzu ga ya an mutunta shi.
Fahanna'atu, sai ni tahni'a, ni maraba da farin ciki ga nafsi, rayuwa ta, bi maulidihi, ga tuzguwa ta da matuzginai. Wabtadartu, ni yi rigangantun istilama, sumbunta yadihi, hannunai. Wa qultu lahu, sai ni ce gare shi, mallazi ahala sifataka, me canza ma sifa? Kaga dai Alharis ibn Hammam har yau bai yi da gano shi. Shi an kai ka canza. Hatta jahiltu, hanni jahilci ma'rifataka, saninka. Wa ayyu shay'in, wani irin abu na shayyaba, ya sanya hurhura ga lihiyataka, gema ya kacan ya bar shi bakin gemi. Me za ana shafa mai wani abu ba. Hatta ankartu hilyataka, hannun musanya hilyataka, kawarka da siffarka. Fa ansha'a yaqulu, sai ya rera waƙa yana cewa: Waqa'u shawa'ib shayyab, waddaharu bin nasi qullab, in dana yawman li shakhsin fa fi gadin yataghallab, fala tasiq bi wamidi min barqihi fa huwa khullab, wasbir idha huwa adra bika al-khudub wa allab, fama ala tibri arun fi nari hina yuqallab. Yace waqa'u shawa'ib, abkuwan musibu, shayyaba, shi ya hurhurar da ni. Akwai waɗanda hurhurar da ka gani gare su ta ciyata da talauci. Shi ka sa sai ka ga shekarun ba su kai hurhura ba, amma musiba sai ta sa ya hurhura. Ana samun haka nan. Wani ko wadata da fireja sai ta sa ya zahin hurhura. Firejar da a cikin samun, amma ba ta talauci ta ba, don lahiya lau yake. Illa firejar lisa lisa da sauran abubuwa. To dole na. To ko wani dai, ala ayyi halin dai wahala ta ka sa hurhura wani lokaci in bata zanta shekaru ba. Waddaharu, zamani da ka gani, qullabun, mai yawan jirkita na, bin nasi, ga mutane. Ai tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. In dana yawman, in kaga zamani ya yi tawadu, ya kaskantar da kai ne wani yini da shakhsin, ga mutum, to ya fa ya tagallabu, lalle zai ƙoƙari ya rinjaye shi fi gadin gobe. Kar ka samu dama ka ɗauki cewa ɗorewa za ta yi. A ba haka nan na ba. Fala tasik, wani wata nusa suna sa fa fi gadin ya taqallab, yana jirkita. Fala tasik, kada ka amintu, bi wamidin, da haske na walƙi, min barqihi, na walƙiyar zamani, fa huwa khullabun, galibi huluqunawa. Kai ka samu dama duk abin da ka taɓa, to ci gaba haka samu. Ka ɗauki cewa haka za ta zama. Tana iya tahowa wani lokaci ka shiga cikin yanayin da abin sai ya ba da tsoro. Sai ka azama kare kana za a yi. In ka tambayi manya-manya 'yan kasuwa sun san haka. Wani lokaci za ta yi ta dararuwa, amma wata musiba in ta to sai ka aza abin da aka nuki da abin karewa hazai. To sun sani, illa don ba mu riƙe da wasu abubuwa na ba mu gano haka mu. Amma fala tasiq bi wamidin min barqihi fa huwa khullabun. Haka nan bushaki holo hadarin kaka. Ba in ya zaburo ya kama tartsatsi sai ka aza ruwa za a yi ba. Sai ga ɗiya haka ya kwana. Ya wuce. Haka nan yake. To don hakan ga zamani ba a bashi aminci. Wasbir, amma tare da haka yi juriya. Idza huwa adra, idan ya cuncuna alkhuduba, manya manya al'amura, bika, gare ka, wa allaba, kuma ya nace akan haka ya lizimta masu. In ka ga musiba haka damu. In dai kana mai imani, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair. Fama ala tibri arun. Arun aibi, fama bai zama ala tibri akan ta zinari. Fin nar hina yuqallabu, lokacin da ake jirkita shi, fin nari, cikin wuta. Mumini musiba ba ta cutar sai. Kamar yadda ka san wuta ba ta cutar da zinari. Narkewa na akai a canza mai salo. Sai aka sai shekara 50 da sun kauce, in yanzu ka riba za ka ci. Bai nakasa, bai ja baya. To haka mumini yake, in alkhairi ya samai, godewa ya kai. Kaga fa kana khairallah. Idan ko musiba ta sami zai juriya, yayi haƙuri, fa kana khairallah. Kaga ashe inna amrahu kullahu khair. Lahu khair. Summa nahada. Bayan ya faɗi waɗannan baituka sai ya zabura. Mufariqan, yana mai rarraba da mawdi'ahu, bagire ne, ya hita maktaba. Wa mustashiban, yana mai abutaka alquluba, zukata.